Uku. A ƙarƙashin sharri ma ta kasu gida uku, wasu kuma suka ce gida huɗu. A ƙarƙashin alkhairi shine suke kawowa cewa wanda ya yi niyyar abu sai ya aikata shi, to za a ba shi lada ɗaya daga 1 zuwa 10 har zuwa ninki 70 ko 700 ko fiye da haka. Shine Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da wani abin kirki guda ɗaya, to za a linka masa sau 10, daga nan kuma har zuwa ninkin ba ninki. Kaga na farko kenan. Na biyu, wanda ya niyyar alkhairi bai aikata shi, man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutiba lahu madha hasanatan. Wanda ya niyyar alkhairi bai aikata ba, za a rubuta masa shi ma kyakkyawa guda ɗaya. Sannan kun ji wato na sai na uku, shi kuma wanda ya yi niyyar alkhairi yana so ya yi, amma yanzu ya gajiya ba zai iya ba, ko kuma tafiya ta kama shi. Misali, wanda ya saba yin sallar dare ko sallar walaha ko sallar ko wani abu ko azumi na nafila, sai tafiya ta kama shi ko rashin lafiya, yanzu ba zai iya ba. Sai Allah maɗaukakin sarki, sai Annabi ya ce, sai Allah ya ce ku ci gaba da rubuta masa ladansa. Wanda gajiyawa ko tafiya ta sa yanzu ya kasa, za a ci gaba da rubuta bar. Shine kashi na uku. Me yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idza safara idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu wa huwa muqiman sahihan aw kama qala. Cewa duk wanda yayi tafiya ko kuma ya rashin lafiya, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce za a ci gaba da rubuta masa abin da ya kasance yana yi. To kaga na uku kenan. To mu dawo ɓangaren zunubi. Shi kuma ɓangaren zunubi shine wanda ya yi niyyar zunubi kuma ya aikata shi, to sai a rubuta masa zunubin. Kun ji na farko. Sannan wanda ya yi niyyar yin zunubi bai aikata ba, shi kuma kutiba lahu hasana. Ya yi niyyar zunubi ya ƙi aikatawa, sai a bashi lada, saboda mu 'yan gata ne a gurin Allah. Ka yi niyya ba, sai a rubuta ma lada. Man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutiba lahu hasana. Saboda Allah baya so kowa ya shiga wuta. Sannan sai na uku shine wanda ya niyyar yin zunubi sai ya gajiya. Misali, mutum ne zai yi sata, ya je gidan sai ya kasa buɗe ƙofar, zai saci babur ya kasa buɗewa, sai a bashi lada, sai an bashi cikakken zunubi. Wanda ya je zai tafi ya yi zina, sai ga unguwar duk 'yan hizba ne, sai ya ƙi saboda yana ganin akwai ana kallonsa, sai a rubuta mar cikakken ladan zunubin zina. Wanda ya ɗauko maro wiwi zai naɗa, yana fara naɗa sai hango babansa sai ya ɓoye, za a ba shi lada, za a ba shi cikakken zunubi. An fahimta da kyau ko? Wannan shine abubuwan da malamai wato suke kawowa dangane da abin da ya shafi wato zunubi. Sannan sai wanda ko kuma su kawo hadisi ƙarƙashin wannan cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nar. Idan musulmi biyu suka haɗu da takobinsu, da wanda ya yi kisan da wanda aka kashe ɗin, duk 'yan wuta ne. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun san wanda ya yi kisa cewa laifi yayi, amma wanda bai yi kisa ba me yayi? Sai ce li'annahu kana harisan ala qatli sahibi, shi ma yana kwaɗayin kashe ɗan uwansa, inda an bai da ya samu dama zai kashe shi. Saboda haka wannan niyyar da yake da ita sai a bashi zunubi cikakke dangane da wannan abin da yi. An fahimta da kyau ko? Saboda haka wannan shine abubuwan da ya kamata. Sannan abu na gaba, ana iya mai da niyya aikin al'ada ya koma wato niyya ya koma ka samu lada a kai. Kamar misali bacci, bacci ai ba lada ba alhaki a kansa, amma mutum zai iya mai da shi ya koma baccinsa na lada ne. Me yasa? Duk wanda ya zo ya kwanta bacci da niyyar cewa bari in kwanta don in samu ƙarfi in tashi da wuri ne sallar dare, to za a yi ta bashi lada a baccin har ya tashi. Wanda ya zo ya ce bari in sa riga, kaga sa riga al'ada ce ai. Idan ya ce bari in sa saboda in kara tsiraici na kuma in je in bi Allah, in yi ado wajen bin Allah da shi, shi ma zai samu lada. Wanda ya zo cin abinci yanzu ya ce bari in ci abinci don in samu ƙarfi in biya wa iyali na wato buƙata, ko kuma in samu ƙarfi wanda zan je in nemi halal ɗina da wannan niyyar, shi ma za a ba shi lada. Wanda ya ce bari in kwanta da wuri saboda in tashi da wuri in kai yara makaranta, shi ma baccin lada yake yi. Shi yasa Mu'azu dan Jabal yake cewa inni la ahtasibu nawmati kama ahtasibu qaumati, ina neman lada da bacci na kamar yadda nake neman lada da qiyamul laili na. Haka Mu'azu dan Jabal ya ce.
Saboda haka zaka iya mai da al'ada ta koma aikin lada. Wannan yana da mahimmanci shi ma, wato mu kiyaye shi ƙwarai da gaske. To sai ya ce wa inna ma li kulli mri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Sun ce dalilin wannan hadisin, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya faru ne saboda wani da ake kira Muhajir Ummu Qais. Akwai wanda da aka ce a yi hijira sai ya ƙi yin hijira, amma da budurwar da yake nema ta hijira sai kawai shi ma yayi. To shine Annabi alaihi salatu wasalam ya ce faman kanat hijratuhu wato ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunya, wanda yayi dan duniya yusibuha, to wanda yake neman samu dan duniya da yake neman samu yayi, to sai ya ce aw imra'atin yankihuha, ko dan wata mace da zai aura, ko ya tazawwajuha da zai aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya niyya. Kaga Muhajiru Ummu Qais yayi hijira ne dan budurwarsa. Akwai wanda ba zai zo makarantar nan ba sai dan ya ji budurwarsa za ta zo, za ta fara zuwa, to zai zo. Sai dai daga baya kai ƙoƙari ka yaƙi niyyarka, ka yaƙe ta cewa lallai ya kamata ta koma, kamar yadda Sufyan Thauri yake faɗa, ma alatu shay'an ashaddu min niyyati, ba abin da ya wahalar da ni wajen gyarawa irin niyya. To sai kai ƙoƙari ka yaƙi niyyarka dan kar ta zo ta ruguje. An fahimta da kyau ko? Wannan shine Muhajiru Ummu Qais, kun ji abin da ya faru da shi. Fa hijratu ila ma hajar ilaihi, ya yi hijira ne dan Ummu Qais ta yi hijira ta koma zuwa ga Allah da manzansa. Malamai suka ce me koma zuwa ga Allah da manzansa? Shine koma zuwa ga Allah mun gane, zuwa ga manzansa kuma shine ya zamto sanda yana raye ka tafi gurinsa, bayan ya bar duniya fa shine ya zamto ka tafi zuwa ga waɗanda suke umarni da ke wato shugabannin da suke bin addinin Allah. Suka ce wannan ita ce fassara. An fahimta da kyau ko? Sannan bayan nan malamai suna cewa niyya tana da alaka. Akwai niyyar da take da alaka wajen rushewarta, akwai wadda farkonta da ƙarshe yana da alaka, akwai wadda kuma iya farko ne yake da alaka da kansa, akwai wadda kuma ƙarshe ne wato yake da alaka da kansa. Misali, duk wanda ya zo ya fara sallah, yana cikin yin sallarsa, ya yi raka'a ta ɗaya, ya yi ta biyu, kawai sai wani sirikinsa ya shigo, da ya gan shi ko mai girma gwamna ya kawo ziyara, ko mai girma mai martaba sarki ya shigo, kawai sai ya gyara sallar dan sarki ya ce kai wannan mutumin ya iya sallah. Ya yi raka'a uku mai kyau fa, amma a raka'a ta huɗu kawai dan sarki ya yi, ko dan wani mai kuɗi, ko dan sirikinsa ya gyara wannan sallar, to shi kenan sallar gaba ɗaya ta rushe. Raka'a ta farko fa dan Allah ya yi, ta biyu ma dan Allah ya yi, ta uku dan Allah ya yi, amma ta hudun ta rushe. Me yasa? Saboda ita sallah farkonta yana da alaka da ƙarshe. Amma misali raka'a biyu yake ta nafila, sai raka'a biyu, da ya raka'a guda biyun nan mai kyau, ya kuma biyu, huɗu kenan, da ya tashi ta shida zai yi, kawai sai riya ta shiga. To iya wannan guda biyun ne suka rushe, sauran hudun sun sha. Wanda yake ba da sadakan naira goma goma, sai hango wani makocinsa, idan ya gani zai ce kai Alaji, duk kuɗin ka yanzu naira goma goma, sai koma ashirin ashirin, goma goma ta sha, amma ashirin ashirin ɗin gaba ɗaya Allah ba zai karɓa ba. An fahimta da kyau ko? Saboda haka wannan shine, kaga shine wannan magana da muke, ibadar da take da alaka da farko da ƙarshe, duk wanda riya ya sake ta shiga a kowace gaba ta rushe. Wanda yake karatu Alkur'ani yana cikin yin karatunsa, kawai sai ya ji wani ya shigo, ya yi aya 10 mai kyau, daga ta 11 riya ta shiga, to ta 11 zuwa ƙarshe ita ce bata karɓu ba, domin kowace tana zaman kanta. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi, mu kiyaye dangane da abin da ya shafi wato alaƙar aiki na niyya.
Malam, mun shiga celebration, mun shiga masallacin Juma'a da ni da wani kwamishina a Zamfara.
Na'am? Na'am. Haka.
Sai wani ya ce kwamishina, ranka daɗe, na yi ƙoƙarin samun sahun gaba ne saboda yau mu haɗu.
To kaga wato me ake cewa, wa man kanat hijratu li dunya wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Dan ku haɗu yayi. Akwai wanda ya ce a masallacin Annur yana zuwa ne dan su haɗu da wani ya karɓi sifinsa, saboda manya suna zuwa na Abuja inda Malam Pantami yake. Saboda haka shi dan kaga wato wa inna ma li kulli mri'in ma nawa, shi dan a karɓi sifinsa yake zuwa ba dan Allah ba. Sannan wani ya ce ana zuwa ne saboda wai akwai manyan mutane, kowa iPhone ce da shi. Kaga wa inna ma li kulli mri'in ma nawa.
Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya ɗauki wannan abin ya sa a cikin zuciyarsa. Saboda haka fa hijratu ila ma hajar ilaihi, sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya yi niyya dan shi.